Zuwa.
Dan gidan ya toshe.
Da soyayyar ka nake kwana, da soyayyar ka nake tashi, ka zame mini aya, mai so baya ganin laifi, dan gidan ya toshe.
Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, waye gwaninka sannan waye fi burge ka a wannan shekara ta 2022? Lalle lalle Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙa ne wanda suke tashe a nan arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Garzali Miko mawaƙi ne wanda ya saba buga waƙoƙin soyayya, sannan kuma ya saba fitar musu da bidiyoyi, sannan a kowane shekara kusan yakan saki album guda ɗaya ko guda biyu, wanda mutane suna matuƙar yabawa da wayannan album ɗin da yake saki, domin wato waƙoƙin da suke cikin album ɗin da yake saki suna matuƙar daɗi sosai da sosai, sannan mutane suna matuƙar yabawa da wayannan waƙoƙi. Haka zalika shi ma Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda kusan duk shekara sai ya fitar da sababbin waƙoƙi, sannan kuma duk shekara sai ya fitar da sababbin album wanda mutane suna matuƙar ji da shi, sannan suna yabawa da shi. Wanda in ba ku manta ba, wato Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa kusan duk shekara sai sun yi wasan sallah, wanda za su zo su gwangwaje wato masoyansu da sababbin waƙoƙi nasu wato a wajen wannan wasa. Hamisu Breaker shi ma yana matuƙar ƙoƙari kamar yadda wato sauran wayannan fasahan mawaƙa suke, Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Amma a cikin wannan bidiyo dai muna so ku tantance mana wato tsakanin Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, waye ne gwaninku, sannan waye ya fi burge ku? Muna so ku rubuta mana sunan wato gwaninku a ƙasan wannan bidiyo, wato a ƙasan comment section, domin mu tabbatar da wanda kuka fi so tsakanin Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Duk da dai gaba ɗayansu idan kuka duba za ku ga cewa sun iya waƙa, sannan kuma dukkansu waƙoƙin soyayya suke yi. Haka zalika mutane suna matuƙar yabawa da waƙoƙin kowanne daga cikin wayannan fasahan mawaƙa, kuma lalle lalle suna wato karɓar lambar yabo, duba da ganin cewa mawaƙa ne wanda suna matuƙar nishaɗantar da dubunnan mutane a nan arewacin Najeriya da ma sauran faɗin duniya baki ɗaya. Domin duk ƙasan da ake jin yaren harshen Hausa ko kuma duk wajen da ake jin yaren harshen Hausa, na tabbata da cewa ana jin waƙoƙin fasahan mawaƙa Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, domin sun riga sun iya ne kuma sun huta. Wannan shine babban dalilin da yasa idan suka saki wato sababbin waƙoƙi suke matuƙar trending sosai da sosai a nan arewacin Najeriya. To, in ka kasance dai ɗaya daga cikin wayannan fasaha mawaƙa, ko ka kasance ɗaya daga cikin masoyan Garzali Miko, kuma ka kasance ɗaya daga cikin masoyan Sani Ahmad Ɗanbaiwa, muna dai roƙonka da alfarma da kar ka manta, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, da kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki a wannan tasha tamu mai albarka da ke kan manhajar YouTube ake sanar da ku ba tare da an ɓata muku lokaci ba, ku ke gani a notification ɗinku. Ku dai ku ci gaba da danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode da kalan gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe.